Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayani akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel ɗin tamu, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zaran mun ɗora. So alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, ina ba da signal a wato January signal na wato Sa'ad Forex, wanda masha Allah babu abin da zan ce sai godiya ga Ubangiji wanda ya sa nake da consistency, nake making profit always a cikin market. So waɗannan abubuwa da suka same ni ina matuƙar alfahari da su. Duk wanda yake bibiya na ko kuma ya zo ya subscribe na wato wannan signal group ɗin nan ya san cewa alhamdulillahi muna samun kuɗi fiye da yadda ba kwa tsammani. So abin da muke fata shine Allah ya ci gaba da bamu nasara, ya ci gaba da bamu sa'a, mu kasance muna da consistency a market, ko da yaushe muna samun kuɗi a wato wannan VIP namu da muka buɗe na January signals. So alhamdulillah, kamar da kuke gani, na ba da signal a cikin kwanakin nan from 13 January da sauransu, inda kuke gani kamar gashi nan a haka. Duk gasu nan dai na dabbabada da ce 20 pips. Ko da yaushe idan na ba da signal, I am on the chart. Kamar da na faɗa muku, signal ɗina kamar yadda kuke gani a halin yanzu ƙarfe 9 da rabi. So ina ba da signal ɗina daidai wannan lokaci, wanda kuma alhamdulillahi tun ƙarfe 7 nake tashi, wani lokacin ma 6, in fara analyzing market. Idan na samu good entry mu shiga kasuwa. So abin da nake trading shine bana yadda kasuwa ta against ina a koda yaushe. Ina ƙoƙarin ga cewa na samu entry mai kyau kafin na shiga cikin kasuwa, wanda kuma zai kai ga signal ɗin da zan bayar da yardar Allah idan mutum ya bi ta, he will make profit out of the market. So kamar yadda kuke gani, idan mutum na using 0.01 a cikin kwana 2, a cikin in just 4 days, masha Allah, da na bada wannan signal din, kamar yadda kuke gani, idan kana using 0.01, the lowest lot size, zaka samu $18.9, wanda na faɗa muku 0.01 ɗin nan, idan kana da $50 ɗin ka shigo, za ka yi amfani da 0.01, wanda kuma zai baka $18.9 a cikin kwana 4 da trading ɗinmu da muka yi last week, $18.9. Idan kana using 0.10, ga waɗanda suke da kaman dala 500 a account ɗin su nake recommending su using, ko dala 1000 su nake recommending su using 0.10, za su samu $189. Sannan idan kana using 0.1 standard lot size, kamar yadda kuke gani gashi nan ni ina using ne shi, za ka samu kusan $1890 duka a cikin kwana 4. Alhamdulillah, wannan abu ne mai matuƙar kyau, abu ne mai daɗi. Yawancin stop loss da nake ba mutane baya wuce 40 pips, 30 pips, maximum 50 pips. To 50 pips ɗin kasa 0.01, that is $5 loss ɗinka, one standard $500, 0.1 abinda za ka yi loss only $50 ne. So kuma consistency da ake duba kuma, kamar yanzu da na bada wannan signal na ce sell XAU at 1916, wanda kuke gani aka na ce stop loss in 1916, 17, 18, 19, kun ga 30 pips stop loss na bayar. Sai na ce ma mutane let's go. Abinda za ku duba anan shine gashi nan mun samu 20 pips farko, sannan muka samu 24 pips, muka samu 27 pips, 30 pips, 35 pips. Shine na ce I have closed some of my trade. Wasu trade ɗin da nake cikin su in na yi position da yawa ina closing ɗin wasu. Zawo ya tafi 40 pips, sai na ce wa mutane take your profit now. Kun gani ai me na bayar sell, sai at the same time sai na zo na bada buy. So da muka bada buy 1917, kun ga out of 1917 idan muka yi minus 19, 14, 15, 16, 17, 30 pips kenan, sai muka samu stop loss ɗin shi wanda gashi nan kuna gani. So alhamdulillah mun samu stop loss, my loss for today. Tun daga nan ban ƙara yi ba, sai na zo na shiga a GBP USD, sorry, sai na zo na shiga wato ma'ana GBP USD. Da na zo na shiga GBP USD, gashi nan ce good morning, sai na ce sell GBP USD and buy GBP USD and sell GBP, buy USD CHF and sell GBP USD, which is very important. Gashi nan da kuke gani, you shall have been in profit by now tun da USD CHF failed. Kun gani, sai na samu su akan 0.01, sai na ce musu ai closing din shi. So better than lost. Sai na ce musu sell gold now, stop loss 1916 minus 50 pips na bayar, kun gani, maximum. So alhamdulillahi gashi nan I have closed my trade now. Na ce musu take your profit now, sai na ce musu su taking profit ɗinsu at 35 pips. So alhamdulillahi, buy gold now.
Kamar yadda kuke gani, 25 pips, 30 pips, sorry, my network is bad, 45 pips, close now. Alhamdulillahi, ga kuma signal abin da muka samu na wato market. Kamar yadda kuke gani, a inda muka samu total loss ɗinmu da muka cikin kwana 2, gashi nan 40 minus 42 pips ne. Sannan muna da 93 pips net profit, wanda gashi nan yadda kuke gani. So wannan shine withdrawal ɗin da na gabatar a wato trade ɗin nawa. Ga waɗanda suke da ƙoƙarin su ma su joining ɗinmu, za su yi joining insha Allah. We recommend the broker to be using. A koda yaushe nakan yi alert ɗin student nawa akan cewa lalle akwai news wanda zai affect market, strong news. Na ce, "Let's be careful." Sai na faɗa musu, sai na ce musu, "Buy gold 9 1909, 10 pips, 20 pips. You can set TP at 1713, hit stop loss after flying." So kun gani, only abin da na bayar 1909, 1908, 10 pips ne stop loss din, minus 10 pips. Shine na ce, "I wait for recovery," wato yau kenan. Sai na ce, "I will give 40 pips now." Kun gani, around 8:14 sai na ce musu, "Buy gold now." Kun ga gashi nan, TP 1 nasa 1914, TP 2 nasa 1920, stop loss 1902. So kamar yadda kuke gani, ya je 20 pips, ya je 10 pips farko. Kun ga already mun yi recover din wancan loss da muka yi. Ya ƙara zuwa 20 pips, ya tafi 40 pips, ya yi taking profit. Ga yadda kuke, kamar yadda kuke gani a haka, gashi nan ya mana take profit da nasa 0.2, ya bamu 52 US dollars. So that's how it is inda muke trading. Ga waɗanda yanzu gashi nan inda ne update daga baya na ce ya tafi up to 70 pips. Ga waɗanda ba su shiga ba, they can, gaban da ba su sani ba ko ba su closing ba, to it is left for them yanzu su closing the market din. Already ya riga ya bada abin da muke nema. This is the end of this video. Ga waɗanda suke da sha'awa, is just 20,000 naira idan kana so ka shiga signal group. Idan kuma kana so a tura ma bidiyoyi, ina da rangwanci, zaka shiga signal, zaka ba da 25,000 naira, kuma za a tura ma bidiyoyinmu na forex har sai ka iya forex tun daga basic A to Z, yadda ake yin forex, har ka gama shi, ka iya shi cikin yadda Allah, cikin kankanin lokaci. So za a mun tuttura waɗannan bidiyoyi ko ina da ko ina, duk inda kake a faɗin Najeriya, insha Allah we will deliver to you. Ka amshe cikin aminci, ka yi amfani da abinka, ka koyi trading. Ko da bayan babu mu, you can still trade with the market. Zaka san komai dangane da forex market. So we are just selling 25,000 naira, which it is affordable for everyone. Kowa zai iya siye shi. Abinda nake ƙara faɗa muku shine, wata rana ba za ku zo ku gani ba. This is the only chance that you have. Ku join signal group ina ɗan kaɗan, ɗan jarin ka koda ta $100 ne. Once kana da consistency, kana bi na, you will grow the account to the next level, wanda zai sa ka zo kana samun kuɗi a kodayaushe. So da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. Until then, happy trading, bye bye.